Masha Allah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. A yau wannan channel namu mai albarka mai suna Madubi TV ta cika subscribers 10,000. Mu kanmu abin ya bamu mamaki matuƙa yadda muka samu wannan ci gaba cikin sauri, domin kuwa yanzu watanni 4 ne kacal da buɗe wannan tasha. Don kuma buɗe ta ne a ranar 22 ga watan Disamban shekara ta 2022. A cikin waɗannan watanni 4 muka samu waɗannan subscribers 10,000. A cikin waɗannan watanni 4 mun ɗora shirye-shirye daban-daban guda 46. Waɗannan shirye-shirye kuwa an kalle su sau sama da 650,000 zuwa yanzu. An kuma kalli waɗannan shirye-shirye na sama da awanni 57,000. Muna ƙara godiya wa Allah da samun wannan ci gaba cikin sauri. Wannan kuma dama ce ga masu son su ƙulla hulɗar kasuwanci da mu ko a tallata musu wata haja tasu, za su yi tuntuɓar mu ta wannan lambar waya da kuke kallo, ko kuma su duba description na wannan bidiyon, za mu saka lambar waya, ko kuma su je su duba about na channel ɗin nan, za mu saka shi ma lambar waya, amma mun fi so a tuntuɓe mu ta WhatsApp kaɗai da Allah, ba kira ba, idan akwai wani mai son ya ƙulla hulɗar kasuwanci da mu. Sannan bayan haka akwai wani abubuwa da wasu masu kallo a YouTube ba sa ganewa, kamar abin da ya shafi share da kuma playlist. Ga bayanin su kamar haka. Yauwa, game da batun playlist, muna da playlist shi ma. Amfanin playlist shine kakan tsara abinka ne kamar folder kenan a file manager. Kakan tsara duka bidiyoyin kowanne da yake da alaƙa da juna daki-daki. Amfaninsa ga mai kallo kuma shine, misali yanzu kamar juyin mulki da ya gudana a Najeriya guda takwas, kaga duka mun tsara su a folder guda ɗaya. To ba mamaki kawai kai ka zo ka ga na biyu ne, ko kuma kawai ka ga na biyar ne, ko ma takwas ɗin ka gani, amma ba ka san yadda za ka ga sauran ba. To abu ne mai sauƙi kawai. Kawai zuwa za ka yi ka je ka shiga YouTube ɗin naka, ga YouTube nan. Yawwa, ko idan ka shiga YouTube misali, yi searching Madubi TV. Ga Madubi TV nan. Yawwa, ga Madubi TV nan, sai ka taɓa haka. To ko in ka zo ga playlist nan a gurin, ga shi nan, za ka ga na yi circle nashi. To wannan shine playlist. Yawwa, in ka zo kawai sai ka taɓa shi haka. To ka ga shi nan ya fito da duka folder folder ɗin da bidiyoyin da muka yi. Kaga gashi nan Afirka, wannan bidiyo ne shafi na Afirka, Sani Abacha, bidiyo da ya shafi na Sani Abacha, abun al'ajabi, Abubakar Tafawa Balewa, gashi nan yaƙin Biafra. Kaga in ka shiga za ka ga bidiyon da muka yi akan yaƙin Biafra, duk da dai bidiyo ɗaya muka yi zuwa yanzu na gabatarwa, amma nan gaba insha Allah muna sa ran za mu kawo sauran shirye-shiryen akan shi yaƙin Biafra. To kaga in ka yo ƙasa, a can ƙasa za ka ga juyin mulki a Najeriya. To in ka taɓa shi juyin mulki a Najeriya, to kaga zai kaga ya buɗe maka, kaga juyin mulki ga su nan daga na ɗaya zuwa na takwas. A guda takwas ɗin juyin mulki ɗaya ne kawai ba mu yi shiri a kai ba, shine juyin mulkin da Babangida ya yi wa Buhari. Shi ma muna sa rai nan gaba insha Allah za mu yi bidiyo a kansa. To kaga yanzu misali idan za ka fara play na ɗayan nan ne, kaga gashi nan wannan shine na farko. Kaga kawai kana zuwa sai ka taɓa kansa.
Na sai dai a shirya tsaf a jira dama ta samu. Wannan damar ce kuwa ta samu a ranar 15 ga watan Janairun shekara ta 1966.
To kaga wannan kenan, kaga ga na biyu a ƙasansa, na biyun da aka yi play.
Ba su samu sun ɗare karagar mulki ba, a saboda haka.
To wannan dai shine, haka za ka bi sai ka bi ka kalli duk shirye-shiryenmu, kaga ka shiga ka kalli duka shirye-shiryenmu da kake da buƙatar nema. Sai kuma abin da ya shafi share. Sau da yawa za ku ji muna cewa a mana share. To wasu ba su san yadda ake share a YouTube ba. Share a YouTube ya bambanta da share a WhatsApp, a Facebook ko a WhatsApp. Kamar misali shi Facebook yana da in-app share. In aka ce in-app share shine za ka iya yin sharing ɗin content ɗin da kake kallo take a nan kan Facebook. Amma shi YouTube ba haka ba ne. Shi sai dai in ka share Daga kan YouTube ɗin zuwa wani social media, misali Facebook, WhatsApp, Instagram, Telegram da sauransu. Ko kuma ka yi copy link ɗin sai ka je ka yi pasting a inda kake so ka yi sharing ɗinsa. Yanzu misali wannan bidiyon na alaƙar misali wannan bidiyon na alaƙar Najeriya da Nijar da ba ku sani ba, idan kana so ka yi sharing ɗin shi, to nan za ka zo, gashi nan na yi circle ɗin shi, za ku gani an rubuta share a wajen. Yawwa, to wannan share ɗin da ka zo sai ka taɓa kai haka. To kaga ya fito maka duk inda kake so ka yi sharing. Kaga ga abubuwa nan da yawa, duk wannan gurare ne wanda zan yi sharing a kansu na ga dama, ga su nan. Ga su Facebook, su WhatsApp, su Telegram, su waye duka dai gashi nan, email duk gashi nan ya fito. In kuma link ɗin za ka kwafa, to wannan shi ma za ka iya yin copy link ɗin haka. Ga inda aka rubuta nan copy link, gashi nan za ku ga shi ma na muku circle. Yawwa, to nan da ka zo sai ka taɓa haka. To da ga ya rubuta maka copy link a ƙasa, ka gani a ƙasa gashin shi ma na circle. Yawwa, to shi idan yayi haka sai ka fita gaba ɗaya a YouTube ɗinka. Misali sai ka je ka nemi WhatsApp. Ina WhatsApp ɗin mu yake? Yawwa, ga WhatsApp, sai ka taɓa. Yanzu misali ina son yin pasting a Madubi TV group. Kaga sai in zo sai in taɓa, gashi nan ya fito nan. Sai in taɓa haka, sai ka ɗan jira shi, da ga ya fito da, yawwa, to in ya fito da rubutun gaba ɗaya sai ka paste haka. Shikenan, ka gani. Duk wanda ke group ɗin wanda ke da sha'awa akan wannan shirin yana taɓawa zai mai da shi kai tsaye kan can YouTube sai ya kalli abin da ka sa. Sa'annan bayan wannan muna da shafi ma a Facebook. Idan ka je kawai ka yi searching Madubi TV, za ka ga tambarinmu, za ka iya following ɗinmu, za ka ga muna da followers sama da 40,000 a shafin manhajan ta Facebook. Amma gaskiya ayyukanmu ya fi yawa a nan YouTube. Don ko da mun yi shiri, mukan saka link ne mafiya yawa a Facebook. Shirye-shiryenmu dai gaskiya sun fi mai da hankali a nan YouTube. So inda za ka dai samu first hand information shine nan YouTube ɗin. Amma still dai za ku iya biyo mu a Facebook ɗin. Sannan muna ƙara godiya da goyon baya da kuke bamu. Kamar yadda kuka sani, mun fi mai da hankali akan shirye-shirye da ya shafi tarihi. So gaskiya binciko tarihi abu ne mai matuƙar wahala, wanda inda zan faɗa muku wahalan da muke sha za ku yi mamaki. Ba labarai ne na yau da kullum wanda kawai yanzu za ka ɗora shi ba. Wani ma yakan ɗauke mu kwanaki, satuttuka kafin mu iya binciko abubuwa, kafin mu zo mu haɗa shiri sannan mu ɗora muku. Sa'annan da a iya samun kuskure ko tuntuɓen harshe a wasu shirye-shiryen na tarihi, tunda abu ne wanda wasunsu ma an yi su mutum ma ba a haife shi ba. Ya shiga bincike ne, littattafai da intanet da sauransu ya samo su. So za a iya samun kuskure ko tuntuɓen harshe. So muna maraba da gyara da wasu suke mana a comment sections. So muna maraba da gyara, muddin dai gyara ne ba na tozarci ko na gwada baka isa ba ko na gwada baka yi ƙoƙari ba, to muna maraba da shi. Bayan wannan kuma ga wasu tambayoyi da muke so ku amsa mana a comment sections. Ko da baka taɓa mana comment ba, yau muna buƙatar ka mana comment. Daga cikin shirye-shiryenmu da ka kalla zuwa yanzu a cikin wannan shirye-shirye guda 46 da muka ɗora, wanne ne ka fi jin daɗinsa? Wanne ne ka fi jin daɗinsa? Sa'annan tambaya ta biyu ta ce, ta wane ɓangare ne kuke ganin muke da rauni a wannan channel tamu? So idan akwai wani ɓangare ko daga yanayin labarin ko sauti ko wani abu dai da kake ganin muna da rauni ta wannan ɓangaren, wacce shawara za ku bamu domin mu inganta shirye-shiryenmu da za su zo a nan gaba? Muna jiran ra'ayoyinku a comment section, kuma insha Allahu za mu bi ɗayan biyun kowanne sai mun karanta shi kuma mun yi aiki da duk shawarwarin da za ku bamu insha Allahu. Sannan kar a manta wancan lambar waya da muka bayar, don Allah WhatsApp kaɗai banda ke. Mun gode, mun gode, muna sauraron ku.